Ki haƙuri, in Allah yadda za a same ta, ki kwantar da hankalinki.
Kana sha'aninka.
Abin da kake so.
Yaya? Har muka gama yawon mu ko? Kana sha'aninka.
Kana abin da kake so.
Har muka gaji ba mu same ta ba.
Insha Allah ba zan ƙara saka baki a cikin al'amuran ku ba, domin ina son in tsira da ragowar mutuncin da ƙimar da nake da shi.
Anti, ni na haka ne don in taimaka wa Nana ko?
Nana? To kin ga ba zai yiwu ba. Ni dai ba za ki zauna a gidan nan ba. Ki tafi can gidan yaya Junaidu. Ku je ku zauna, amma ba a gidan nan ba.
Kawai kuma mutum ba zai taimaka wa mahaifiyarsa ba.
Ya za ki zo ki ɗaukar min kosai, ina kuɗi na?
Ai kya ganin mahaukaciya ce?
Ai ban san mahaukaciya ba ce. To dan Allah, dan Allah.
Amma ta gane kuranta. Sai dai insha Allah ba ta ƙara ba.
Ai ni jikina ne sanyi. Yanzu ki banda abinki Bintu, tana ai sai dai tafi dan shi, don wallahi tsandauri ya fi ƙarfin talata. Daga gani na san cewa mahaifinki mutumin arziki ne. Amma kin tsaya ana hure miki kunne, ana ziga ki kina hauka. Dan wannan hauka ne. Duk macen da za ta yi wasa da igiya auren ta ai mahaukaciya ce, bata san abin da take ba.
Gaskiya.
To wallahi ki gaggauta gyara halinki. In ba haka ba za ki jawo kanki matsala.
Don Allah kai haƙuri.
To, Allah ya kiyaye na gaba.
Amin.
Lami? Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru?
Hajiya, Hajiya, ina gida da zaki ba wani waya. Aka tafi aka ci gawa da mata ta muke Hajiya.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amina ta rasu.
Kwana haƙuri. Allah ya kanta da rahama. Allah ya kanta da rahama. Allah ya sa ta huta. Sai haƙuri ba. Sai haƙuri ba. Allah ya kanta da rahama. Kai. Lokaci ya sai tafiya. Ba jira. Wallahi. Duk zaman ta muke. Allah Ubangiji ya ji kanta, Allah kyauta namu zuwa.
Ya aka ji da haƙuri, shi ta zo ƙa'ida, to Allah ya ji kanta. Ka kawo salati goma goma ga annabi. Allah ya ji kanta. Da mu ƙara da Fatiha da salatul Fatihi.
Ni dai na ce ki san yadda za ki yi ki dinga kyautata wa iyayenki.
To Umma, sana'ar me nake yi in ban ɗau kuɗin nasa ba?
Ke ar ko ana ce fa ne ba za ki samu ki dinga ɗan gebarewa ba?
A gaskiya Junaidu ya ce in daina ɗaukan magana in dai irin wannan ne.
Au, yanzu na zama abin kyama a gurin su kenan? Daga ina neman in saki a hanya shine suke miki bakin ciki? To shikenan, je ki tunda sun fi ni.
Allah ga zuciyata, ni dai ban ce haka ba.
Kin ga, in Allah ya yarda daga yau ba za ki ƙara ganin ƙafata a cikin gidanki ba.
Allah na gani, ni dai ban hana ki zuwa gidana ba.
Komai muƙaddari ne daga Allah. A gaskiya zuciyata ba za ta iya amincewa da wata ƴa mace in ba ke ba.
Mahmud, ni fa ina ganin fa idan na aure ka, ina ganin kamar na ci mutuncin Aminiya ta ne, Amina, Allah ya ji kanta.
Lami, ke kaɗai nake ganin in ga kamar na tare da Amina. Ko da ki ture maganar cin amana. Aure za mu yi ba zaman dadda ba.
To shi na amince.
Kamar yadda kika taɓa magana a baya, maganan mota. Zan saya miki mota. Wannan ba wata matsala a ciki.
Ni ba dukiyar ka nake so ba, ni kai nake so.
To, na gode. Lami.
Yabo ki duban ina ta bege. Roƙo na farin ciki na, amsan kirana, domin bakin ciki na sai kina guduna, domin bakin ciki na kina guduna, taho taho abin so farin ciki na.
Roƙona farin ciki na, amsan kirana, domin bakin ciki na, sai kana guduna, domin bakin ciki na, sai kana guduna, taho taho masoyi farin ciki na.
Sai kuma sai kuma madalla, ruwai, sai kuma sai kuma madalla, ruwai, sai kuma sai kuma madalla, ruwai, sai kuma sai kuma madalla, gangar ruwai.
Kuna nan lafiya da ku? To na gode da kyau. Kuma haka rayuwa take. Sai dai wai ina yara?
A bana masa gida.
A ɗan ƙaramin?
Eh, akwai mai reno ne.
To akwai, to amma dai duk da haka da an kayan su na gani musamman ga ɗan barka ƙaramin na. To na gode, ya yi kyau. Allah ya saka muku da alkhairi.
Yo, lafiya kaɗan. Yo, ke da kika ce kuma miji ya fi me ya kawo ku gidanmu? Ai sai ku tashi ku koma. Ku bar mana gidanmu. Wallahi yadda kika ce ba kya sona har abada ba na ƙaunar ki.
Abba, za mu wuce.
A kai, ko ke me yake damun ki ne? Ko rashin sani ya sa ban fahimce ki ba cewa kina da ciwon hauka ne? Duk wannan ɗabi'un da kike na marasa hankali ne. A gaban sarkin naki, to nuna sarkin kike kin gwanance a ɗiban albarka. Kai, ku da idan ita ba ta yi da ku ko ta ce ba ku ba ita, to an yi ubanku ne. Kuma ina yi da ku, kuna nan duk tafiyar duniya a yana ne. Duk sanda kuka buƙaci ganin ubanku ina nan ina tare da ku.
Na san
Allah ya muku albarka, Allah ya tsara bayan ku, ƴaƴanku Allah ya shugabance su,
abin gaskiya. To,
Mun gode Abba, an ji.
Kuma ki kiyaye.
Umar mun tafi.
Ku je ku je, Allah ya muku albarka.
Dole ka ba da ni a gaban su mana. Ai ko faɗa za ka min sai ka bari sai ba sa nan. Sai in sake rena ni ne.
Ni in buɗe baki miki faɗa shi ba da hankali kenan. Ko da ba su ji kunya Allah ba. To kuma kai kuma waye da kai da za ka yi mata faɗa? Kina wasa. Wato ina duba girman Allah da umarninsa da mu yi haƙuri da matan da muka aura. Amma da ke da babu a gurina duk ɗaya ne wallahi. Allah ya sa.
Mama,
Mahmud.
Ina ganin bai kamata in zauna haka ba ni da mace ba.
Haka ne. Ka san cikar mutum da kamalarsa.
Sai idan har yana da miji.
Haka ne.
Saboda haka na samu wata har mun daidaita da junanmu.
Wace ce?
Lami.
Lami? Wace Lami?
Lami kawar marigayiya Amina.
Eh? Lami? Ya san ba za ta yiwu ba.
Yarinya da ba ta da hali na gari?
Duk ka rasa wanda za ka aura a garin nan sai wannan makirai yar. Eh, je ka ka ɗauki kai zugui-zugui ka tafi. Ka da ka same ni. A'a. Hadiza. Kin ji kuma hannu mai ebe-ebe, kin ji abin da zai ebo mana yau.
Na ji Hajiya. Ga ido har ido, amma sai dai ba gurbin sawa yayi yawa.
Ki daina faɗan haka, wannan sha'ani namu duk ɗaya ne. Amma yaushe zai je kuma ya yamo mana wani tarkace kuma yanzu i kawo. Wai Muhammad ne ya fita a fusace, wai sun gama komai da komai da iyayenka. Lallai.
Ka san abin da kake kuwa? Ne ma kake ka lalata rayuwarka? Eh?
Kai, ya kamata ka san matsayinka a wajena. Abota ce kada kike tsakanin da kai.
Ai ko abota ta fi ƙarfin ka ce kaɗai wallahi. Ina so ka nutsu ka kalli ni nan ka san waye a gabanka.
Na kalle ka kuma bari in daɗa gaya maka. Kaga wannan auren? Ko Hajiya ta tsuguna ta haife ni, ba ta isa ta hana ni wannan auren ba a yau.
To Allah ya kiyaye. Wallahi Allah ya kiyaye.
Banza ya shashashu masu sa ido.
Ina ba da haƙuri marasa ido.
Aikin banza. Ni za a yana hankali. Eh? Shayancin banza. Wani sai kawo hauka.
Yadda kuka ɓata da ita, ni ma shine nake so mu ɓata da ita. Wallahi anti baki isa ba.
Ba ki da laifi. Daidai ne, ni na kawo kaina. Duk kuma abin da kika mun ba ni da kai. Me zai hana ku aure mutum taɓa ƙauna?
Good idea. Ai wallahi mun yi tunanin cewa yana da ƙwaƙwalwa haka ba. To ai shi ne solution ɗin ma.
Wannan kuma na me?
Ai yau kyauta. Tukuici. Wallahi to abin da kike yi ai wallahi ce.
To shi kenan, na gode. Na gode, Allah ya saka da
Karɓi wata godiya. Wato wannan matsala da ke miji ya sanya magani. Wallahi. Na zan sa kenan.
Hajiya, ban ga fa'idar ku tsaya kuna jayayya akan wannan maganar ba.
Haba, an haifi ɗa a cikina, mu riƙa jayayya ba da ni ba.
To amma Hajiya, a matsayinki na mahaifiya, ai kamata ki tausaya mai. Ki haƙura ki bashi kawai ai auren nan hankalin sai kwanta.
Sunusi, ka gaya wa abokinka. Ni Sahura ban amince ya auri Lami ba. In ko har yayi to ba da yawuna ba. Ba na so A ce sanadiyya ta rayuwarsa ta gurɓata.
To. To.
Kamar yadda nake maka bayani, ita dai wannan yarinya ba ni ne mahaifinta.
Na'am.
Mahaifinta shine yayana. Kuma insha Allah zan tashi in je in shaida masa abin da ake ciki.
Na'am.
Kuma za ka ji bayani daga bakinta.
Na gode.
Ka san bani da ikon yin wani abubuwa wanda ba iko na bane. In Allah ya sa yadda.
Na gode.
Sha ruwa, bari in je in maka kira.
To baba, na gode. Na gode.
Ofis ɗin.
Gaskiya ne. To ai ki bari in kin gama abincin rana. Kawai sai ki kai min ofis sai mu ci tare.
Darling, wallahi dan dai zuwa ofis ɗin ya zama dole ne. Da ba haka ba ni wallahi sun ce ba za ka je ofis.
Kuma gaskiya dai duk na tabbatar wallahi so ne kawai zan surutu ya kawo wannan furuci naki.
Amma dai ba yanzu ka tabbatar ina son ka ba.
Ayya. Ai ke dai ki bazancin kawai. Wallahi. Thank you very much. Okay, sweetheart.
To a dawo lafiya.
To, sai kin zo.
Iko.
Cikina yana bani Amina tana nan da rai bata mutu.
Ai ni ko Allah ya yarda sai na raba Mahmud da matarsa.
Hajiya, kar ki zafa. Idan da rabuwa a tsakaninsu.
Haba Hadiza, ba zai yiwu ba.
Allah ya kyauta.
Ya kyauta wanda ya fi wannan. Ai Allah buwaye ne gagara misali.
Ya yanzu ya fi sani da ita. Na yi magana, na yi magana har na gaji na ƙyale ta.
Kar ba ki manta, Aisha, ba ka faɗu ke riƙe da kai ba. Akwai wuya tsakani. Bintu yarinya ce.
Yaro bai san wuta ba sai ya taka.
Ki yi haƙuri, ki mance dukkanin abin da ya faru a baya.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Yo, ta mutu ne?
Ha, ha, hai. Kowane irin dabbobi ne ne, kowane irin daƙiƙai ne, kowane irin jakai ne. Eh? Yanzu kun bar da abun ku ya za a yi mutum ɗaya ba zai sallama ba, duk sai ku haɗa ku cika unguwa. Idan mutum ɗaya ya yi ya isa ai. Eh? Eh? Shaƙiyar banza shaƙiyar wofi.
Hajiya ce ta ce mu zo tana kiran Mahmud.
Hajiya ta so mu zo mu kira Mahmud.
Ita Hajar ai ta san baya zama a yanzu a gida. Me zai hana ka bi shi ofis da su same shi?
Ke idan kika mana mu kin yi daidai, amma idan kika yi Hajiya Mubinu a bani saƙon ukun ɗan dariya.
Ba komai.
Je can ƙauyen ku no tsohuwar ki dundu.
Wata tsohuwa ta fi saƙon dundu, wata tsohuwar.
Kai mu gudu kada ta cije mu dan ba mu san asalinta ba.
Banza ya marasa mutunci. Jakan banza jakan wofi, aikin banza aikin wofi.
A rado yadda ka san kwanso haka zai fito. Kana sharinka.
Kana abin da kake so. Mu tafi gidanmu.
Hakika tana nan da ranta bata mutu ba. Sai dai abin da ya fi zama marar daɗi, zai wahala a ce tana ba mata cikin kwanciyar hankalinta ko cikin jin daɗi a duk inda take.
Dama na gaya miki tana nan bata mutu ba. She bata mutu.
Ta haɗu da makaru da ake ce a jifa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, yanzu ba yanda za a yi a karya wannan jifa.
Wanda yake da Alƙur'ani, ai a cikin Alƙur'ani, Ƙur'ani yana tattare da komai na rayuwa. Kuma Mai sauƙi ne, sai dai abin wahala zai fi kyau a ce tana wurin za a karanta inda ya kamata a karanta ayoyin Alƙur'ani da
Ya isa, ya isa, ishiru, ya isa. Allah ya bullo mana da ita. Ya isa.
Amma kuma to, wa huwa ma'akum aina ma kuntum.
Allahu akbar.
Innahu bima ta'maluna.
Ya isa, ya isa.
Salamu alaikum.
Hajiya, san da zuwa. San da zuwa.
Mahmud, in dai ni na haife ka, to yau ku sai ka saki Lami. Amma ban da rashin hankali da rashin tunani irin naka, yarinya da ta haukatar da matarka?
Wa ta haukata?
Amina mana.
Hajiya kenan. Mutum Amina ne ta mutu? Ko an taɓa mutum ya mutu kuma ya dawo?
Mahmud, ka san ku da wanda kake magana? Ni kake gaya wannan maganar?
Darling.
Sweetheart, kin fito?
Au, Hajiya, sannun ku da zuwa. Darling, kaga mun makara dan Allah dan Annabi. Kuma ni wallahi na fi son a doka ganga ina gura.
Oh, sorry darling. Hajiya, za mu tafi, mun makara. Eh, sai an jima, a gaida gida. Eh.
La ilaha illallah.
Hajiya, da Allah idan kun gama abin da kuke yi kwa sa arfe mana gida.
Ido mai gane gane yau ya gano min tsiya.
Ya gano bakar daga.
Eh?
Alewa dinya.
Kin ga yadda take wani marareta wajen kinimiri da kutun gwila. Na dira in dai ni na haifi wannan ɗan, na dira masa addu'a kenan. Mu zuba ni da ke.
Ya ta sa ni saro ya kawo gora.
To ai sai mu tashi su kwaikwai babu nauyi.
Waye zai tashi ina bacci? Ina bacci a gidana. Zan zo zai ƙara zuwa tashi ina bacci. Duk sai na gane ku, duk mahaukata ne. Duk sai na muku duka. Ina bacci na kawai za ku zo ku tashe ni? Mahaukata. Ba na son hauka, ba na son hauka, ba na son hauka. Wallahi in na yi shara, in na yi shara. Duk baƙon da ya zo tashi ni ina bacci na mahaukaci ne, kuma sai na yi mishi duka.
Tabɗi jam, ma'aifiyar ta wata ce tana son abu ka ce ba za ka mata ba, wallahi ka yi kaɗan.
Na ga alamar cewa kina so ki zauna da mahaifinki ki ta mata ko? To abin da nake so da ke shine na sake ki saki ɗaya, ki je ki zauna da ita, amma kar ki manta akwai abin da ni zan iya miki mahaifiyarki ba ta iya miki ba.
A dinga lura masu acaɓa a bar tuƙi na ganganci, sana'ar kuma masu acaɓa muna ƙauna muna bege.
A dinga lura masu acaɓa bar tuƙi na ganganci, sana'ar kuma masu acaɓa kamar ƙaunar mu muna bege. A dinga lura masu acaɓa a bar tuƙi na ganganci, sana'ar kuma masu acaɓa kamar ƙaunar mu muna bege.
A dinga lura masu acaɓa a bar tuƙi na ganganci, sana'ar kuma masu acaɓa muna ƙauna muna bege. Za ki ga rara in kika hura wutar so in ki hura. Ya ki budurwa kin fi kusurwa kan ki ake wawa. Sanda nake ni ba shi da muni gunki nake nuni. Masu acaɓa aikun caɓa mu ma mun caɓa.
A dinga lura masu acaɓa bar tuƙi na ganganci, sana'ar kuma masu acaɓa kamar ƙaunar mu muna bege. Ya kasa ɗauki na yi mafarki wai na hau doki. Sun kai na nan raina kenan haɗuwar ranan nan. Ya kama buɗi za ka ga buɗi ƙaunar mu da buɗi. Masu acaɓa aikun caɓa mu ma mun caɓa.
A dinga lura masu acaɓa a bar tuƙi na ganganci, sana'ar kuma masu acaɓa muna ƙauna muna bege. San a kullum na fita zullum haka nake da kullum. San ki da daɗi baki da ruɗi ba kya min kauɗi. Ke ni zan bi ba ni da zaɓi don ke ci zaɓi. Masu acaɓa aikun caɓa mamun caɓa.
A dinga lura masu acaɓa bar tuƙi na ganganci, sana'ar kuma masu acaɓa kamar ƙaunar mu muna bege. Da kake goro da an ci goro, aure mun roro. Ni numfashi raina taushi, an kafa na so shi. Ya kama wani wanda ya so ni, na haura tsani. Masu acaɓa, aikun caɓa, mu ma mun caɓa.
A dinga lura masu acaɓa a bar tuƙi na ganganci, sana'ar kuma masu acaɓa muna ƙauna muna bege.
Ban iya zaman gidan nan ba. Saboda ni na san in na ci gaba da zama a gidan nan ba daɗin auren nan zan ci ba.
To yanzu Lamiya kike so in yi?
Ba Mahmud. Duk mahaifiyarka ita take tuttorowa ana ta ci min mutunci ana gaya min abin da haka dama a cikin gidan nan.
Ni ina tunanin wata za ta iya turowa a hallaka ni, a raba ni da duniya.
Lami, a shirye nake dan bata da kowaye a kanki. Kin san ina son ki. Saboda haka ba wanda ya isa ya raba ni da ke. Abin da kika sani ne wannan. Saboda ki kwantar da hankalinki. Ai ba wata matsala. Ko? Sweetheart. Kukan da kike yi sai na sa hankalina yana riƙa tashi. Kin gani? Bai kamata ba.
Ba na son hankalin kai tashi haukwar.
Sweetheart. Ko ke fa? Mu shiga daga ciki?
To mu shiga daga ciki?
Eh.
Ai ba zai yi ba. Ki baro gidan mijinki, ki zo nan takamar ki ni ne ubanki ki zauna da ni? Duk duniyan nan babu wanda ya cancanta ki zauna a tare da shi tun farkon daga sanda aka yi ki wurinsa har mutuwa ki irin mijinki. A kin baro ne nan kin zo ga ubanki, to ba zai yi ba. Kin ji na gaya miki nemi can da za ki zauna ba nan ba.
Wallahi wannan ma ba za ta yiwu ba, kai ma kan ka sani. Ina za ta je inda ya gina gidan? Nan ne fa gidan mahaifinta. Nan aka haife ta. Zama daren daƙam tana gidan nan.
Ke dai ba ki tsoron Allah. Kuma duk abin da ya faru lalacewar auren yarinyar nan ke ce sila. To ki kiyaye haɗuwar ki da Allah.
Ke, ni kwanta ki bacci. Mu je, tashi. Inda zaki.
Kaga, malam. Zo da Allah.
To.
Yawwa, barka dai.
Sanaja. Ina yini? Na gajiya.
Ya kake?
Lafiya.
Allah wannan cikiya muke yi. Kana sha'aninka.
Abin da kake so. Cikiya muke yi da Allah kuma ka ga wannan ba Allah.
Wannan? To, gaskiya ban san ta ba, amma ta nemin kama da wata wacce na gani. Amma wacce tana da ɗan taɓin hankali haka.
Mala, ina ka ganta?
Hajiya, kin ga bolan nan? Takan yi tsince-tsince a bolan nan, amma kwana biyu kan ban sake ganin ta ba. To madalla.
Kana sha'aninka.
Kana abin da kake so.
Bai ji da kyau ba.
Ba ita bace.
Sai ya ci. Sai an ji mu. Yau.
Kayan wanki na. Ki tashi ki je ki wanke su tas su fita.
Haba Umma, ni ba zan iya wanke wannan kayan ba, sun min yawa. Ga girki kin ce can in je in miki girki a kicin, kuma ga kin kwaso kaya mai yawa kin bani kicin. Gaskiya Umma ne na gaji.
To kina nufin ni zan goho tsuguna ina yin wankin a gidan nan? Ashe ba ki da mutunci? Ni kike gaya haka?
Sai kuma ki ni ba zan iya ba.
Lalle daɗi miji. Kin yi zaman gidan miji.
Mahmud, in dai ni ce na haife ka, to yau ko za a bambance, sai ka zaɓa ko ni ko annobar wannan matar taka.
Hajiya, dan Allah Hajiya, me yasa baki abu kamar tsohuwar arziki ne?
Ki ce mata tsiya.
To Hajiya, an banda abinki, idan ya sake ni yake so na yi. Ko idan ya sake ni yake so na yi.
Faɗan ruwa.
To Hajiya, barki jin gaya miki, zaman aure da ni da mijina yanzu na fara. Yana so na, ina son sa. Saboda haka ni ban ga me raba ni da mijina ba.
Kana jin irin maganganun da take gaya mun? Eh, ka auro yar mamida ba ka auro mai ƙashin mandiriki?
To Hajiya, gidanta kika zo.
Kai, Mahmud, kana da hankali kuwa? Kana da neman rahama Ubangiji kuwa? Wato yanzu kenan wannan kuca kan mata ta fi uwarka.
Kai malam, dakata, tun na riga na gama gane cewa baka kaunata, kai ba mai sona ba ne. Shine karko wannan makirar tsohuwar saboda ku zo ku fita daga cikin.
Har gidana ka da kaman iyali?
Kai mutuncin ke gare ka za ka dinga fifita matarka akan mahaifiyarka.
Ya har wani gida ne da ku?
Ka saurare ni. Ina jin ka. Shari'a ce kadai za ta raba ni da kai. Na ji.
Shari'a. Domin ga ƙiƙan ma. Har ɗinku.
Ka saurare ni.
Mu je kawai.
Ya ne aikin banza aikin wofi ya ka shanye ka.
Mu je Hajiya.
Har ɗinki.
Sorry da sorry da. Iya haƙuri da Allah, sorry. Iya haƙuri, ya kwantar da hankalinki, iya haƙuri.
Allah, na roƙe ka. Allah, kai ne abin roƙo. Ya Ubangiji, dukkan abin da ya dame mu, Allah kai mana maganinsa.
Allah Ubangiji sammai da ƙasai. Allah kai ne Ubangiji dukkan mutane. Allah na roƙe ka, Allah ka bayyana mana Amina ko a mace ko a raye. Ubangiji Allah ka fito min da ita sarari. Allah ya kawo min ita gida. Albarka sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah na roƙe ka, Allah ka amsa mini buƙatuna, Allah ka amsa mini roƙona.
Ba za a yi ba kuma ba za a daina ba sai me?
Da aini ji nake da kika je kika rabota da gidan mijinta. Ji nake nan za ki zo ki dinga goya ta.
A ai kowa ya kalli ƙirar jikina ya san cewar ni gadon gidan arziki ce. Wannan kuma sai a tuhuma a wurin ɓangaren ka. Sannan ke tun da ba za ki mora a gidan nan ba sai dai ki tattara naki ina ki ki fita ki bar gidan nan ba dai cikin gidan nan ba.
Umma, ba inda za ni, kuma girkin ba zan yi.
Ni za ki yi wa rashin mutunci?
Umma, kika ci ma mahaifina mutunci a gabana? Tabɗi, saki ma kika samu.
Malam, kana jin za ta yi min rashin kunya ko amma ka tsira mata ido?
To tsaya, na ji. Na yadda zan shiga cikin harkar. Tunda kin gayyato ni, amma abin tambaya a nan shine ki auna da ke da ita wace ce nan yake nan ne gidan ubanta, kuma waye ya kamata ya fita ya tafi gidan nasa uba a cikin ku? To ki sani kare bai taɓa haifar rago ba.
Salamu alaikum.
Barka ne.
Ga lafiya?
Lafiya lau wallahi. Yawa.
Allah, nake zuwa. Nake zuwa. Allah.
Allah, akwai yarinya da muke tambaya.
Na'am.
Eh.
To Allah ya sa mu
Bari a ba da hoton ko?
To.
Bari mu nuna wa mutum ko?
To. Ai nan ne.
Nan take?
Nan take.
To.
Nan take. Kwarai ƙwarai ƙwarai. Kwarai nan.
To.
Bismillah, bismillah.
Mahaukata ba su da hankali. Kaza. Kana so ko ba so ka gaya min gaskiya? Zan kashe ki. Mahaukata ne.
Amina.
Ci?
Zan ci amma sai kin ci.
Idan kika motsa in yi zan ci. Zai zube. Zai zube abincin mutane zai zube. Tsaya da abinci na, abinci na, abinci na mai daɗin.
Ya Ubangiji, kai ne Ubangijin sammai da ƙasai. Ubangiji, kai ka san halin da wannan yarinyar take ciki. Allah Ubangiji ka yaye mata, Allah ka ba ta lafiya.
Ke ma ci, ci mai daɗi.
Amina, Allah ya ba ki lafiya kin ji? Allah ya ba ki sauƙi. Ke ma ba ci za ki ba. Tashi, tashi kin ji? Tashi, tashi mu tafi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan mahaukacin ina ne haka? Sanusi? Me ya kawo ka gidana? Me ya kawo ka gidana? Ko yau ma zuwa kai ka daka min iyali? A sai baka da hankali?
Ta fi ƙarfin alketa ne in ta yi laifin? To bari in gaya ma wani abu ɗaya. Ina so ka san cewa mahaukaci shine mutum da ke fama da larura da za a killace shi guri ɗaya, danginsa da kowa kowa ya guje shi ya rabu da shi. To kai kake cikin wannan halin saboda yanzu kana fama da larura kuma an killace ka guri ɗaya. Ni ko ina cikin dangina, kai ne mahaukaci ba ni ba. Na zo in gaya ma cewa Amina ta dawo gida.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sunusi, Sunusi, anya kana cikin hayyacinka kuwa? Sunusin banda abinka, ka taɓa jin wanda ya mutu ya dawo duniya? La ilaha illallah. Jama'a, gudunmawa jama'a. Jama'a, ba mutane ne a cikin gidan su taimake ni? Za a haukata min da mijina.
Kai!
Oh Allah na.
Sanusi, kama ya ka fita. Fita gaban min gida na ce.
Tsaya in gama da mai gidan tukuna sannan in dawo kanka.
Sunusi!
Ka tabbata ma
Idan ka kashe min mijina na ke so in sa kai na Sunusi. Sunusi, na roƙe ka da Allah da Annabi ka ƙyale min miji.
Da ka san abin da ke ma ciwo, ya kamata ka san cewa kana zaune da makira. Ba mamaki.
Amma
ka yi mamanta uwa. Kai wa mahaifiyarka balle ni?
La ilaha illallah. Ya kuma faɗa wani. Ya kuma faɗa wani.
Zan kutume ka fa. Wallahi zan kutume ka.
Naushi? A yi lallai hauka ta tabbata sai an jima.
Sanusi, ka farke
Na ce ka raba Sunusin da makiyanka ne kaki.
Wallahi ban
Kaki. Mamar kaki da fara Sunusi. Wayyo Allah na.
Asiri ya mawatsi ce.
Sunusi zai raba ni da masoyina. Sunusi. Sunusi. La ilaha illallah. Sunusi bindiga wata nan zai ɗauko.
Na san abin da zan yi.
Ɗauke ka.
A na san abin da zan yi. Na san abin da zan yi. Yi haƙuri.
Abin da zaka ya kamata ka yi da gaggawa.
Na san abin da zan yi. Na ga. Ai na san maganinsa.
Sannu.
Sannu.
Sannu. Sannu. Sannu.
Hajiya, alhamdulillah. Sai a tafi da ita gida. Insha Allah za ta samu sauƙi. Tafi da ita.
Mun gode malam.
Mun gode malam. Annabi ka yafe ni. Ka gafarta mini. Haƙiƙa na cuci kaina. Amma ba kowa ya sa ni ba illa ma'aifiyata.
Wallahi duk wannan abin da aikin shedan ne wallahi. Allah da kuma ba zan sake ba, dan Allah ku yafe mini.
Ba komai hajiya. Na yafe miki.
Malam, za mu tafi da Bintu gida. Ai duk ba komai, duk ɗaya ne. Za mu tafi da ita gida. Sunusi, ka je da daddare ka ɗauko ta.
To.
Wallahi hakkin wanda na cuta ne. La ilaha illallah. Da na sani inda suke sai na kira su sun yafe mu ke ma ki je ki sami aboki ya zama ki.
Ka taimake ni.
Ki nemi gafara.
Ka taimake ni.
Amina, kin tashi?
Umma, me ya kawo ni nan gida?
Zuwa kika yi ta gaishe mu.
Ina Mahmud?
Sannu.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu
To zan tafi gida.
Kin ga zauna zauna, an jima sai mu tafi, kin ji? In an jima sai mu
tafi. Zan tafi gida.
In an jima sai mu tafi tare, kin ji ko? Zauna za a kai ki an jima. Kin ji ko? Ya hau.
Sannan Amina.
Sanda zuwa hajiya. Kina tafe? Sanda zuwa. Sanda zuwa.
Amina kawo ma.
Amina.
Amina fa. Amina ba ganta ba. Amina ce kalle ta sosai.
Kai da ka ganta Amina ce na ce maka. Da ka zama ta ce.
Amina. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama.
Matso nan, munafuka, matso. Matso, matso nan, zo.
Kwaina daga ina? Sai ki zo ki zauna, tsiduhu.
Muhammad, ka daina tantama. Amina ce bata mutu ba. Muhammad, duk abin da ya faru ni ce sila. Muhammad, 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 na cutar da kai. Muhammad, na raba ka da matanka. Na raba ka da mahaifiyarka.
Wani abu ne sani haka. Sai dai ina bakin ciki da Amina ta samu miji da yake kyautata mata danginta da kowa. Ni ko ban samu ba.
Alhamdulillah. Ina fata yanzu ka fahimci cewa ba ni ba ne mahaukaci. Kai ta maida mahaukaci.
Amina. Amina, ki yafe ni ko na wuta da azabar Ubangiji. Amina, Amina, ki dube ni da idan rahama. Ki yafe ni. Amina, ki yafe ni ko na wuta da azabar Ubangiji Amina. Ku taimake ni Hajiya.
A'a. Ni tsohuwar tsiya? Kin raba ni da ɗana?
Amina! Amina! Amina!
In ce gani a lahira kaina akai.
Amina! Hajiya! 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 Amina! Hajiya! Hajiya! Hajiya, ku dube ni da idan rahama Hajiya. Hajiya, soyayya ta sani a cikin wannan hali. Amina! Amina, ki taimake ni. Ku taimake ni. Amina! Amina! Amina!
Hajiya, Hajiya, na shi.
Amina! Amina, ki yafe ni.
A yafe miki na yi.
Hajiya, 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 ina neman gafara.
Na yafe muku. Na yafe muku, daina kuka. Amma ba akwai sharaɗi, Mahmud. Idan an ce duniyan nan gaba ɗaya ba sauran mace sai Lami, to fa ba kai ba ita. Ba kai ba ita.
Na sake saki uku. Na sake saki uku.